Dawowa gida daga yau zuwa gobe ya bashi. Idan kuwa haka ba bai yiwu ba, ran shi zai matuƙar ɓaci. Adam kuwa ya tabbatar yadda ran mahaifin shi ya ɓaci, muddin bai koma Spain ba, zai iya zuwa da kanshi har Najeriya domin ya tafi da shi. Don haka bai tsaya ɓata lokaci ba, ya nufi gun Alero. A lokacin da yake faɗa mata, ta yi matuƙar mamaki game da jin daɗi mara misaltuwa, ta rungume shi da son nuna murna, wai ita yau za ta bar ƙasar nan zuwa waje. Har yanzu fa muna nan a cikin littafin Tarkona Ya Kama, littafi na biyu, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku da daɗaɗɗen labarai, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tare da taimakon aminiya ta gari na Khadija Adam mata na Khadija sirrin ɗaukaka. Sadaukarwan wannan labarin naki ne. Mun je zuwa a cikin littafin don jin yadda za ta kasance. A lokacin da ta shigo harkar karuwancinta, wata ƙawarta ce ta taɓa ce mata ta yi ƙoƙari ta tara kuɗi a akawun ɗinta su samu su fice zuwa ƙasashen Turai, domin a can ne ake karuwanci mai daraja. Yau dai gashi a dalilin karuwancinta a kyauta masoyinta zai kai ta ba tare da sisinta ba. Sai dai Adam ya dawo ne kawai yake sanar da Goggo cewa gobe jirgin ƙarfe 11:30 na safiya zai bi zuwa ƙasar Spain. Goggo ta ce, mun yi waya da babanka ɗazu, Allah ya kai mu goben. Duk yadda Adam ya so sha'awa ta tsaya su yi bankwana, amma ta ƙi haɗuwar tasu. Har wayanta ya kira amma ta share shi. Ya gaje tura mata saƙo, nan ma ta share shi tamkar bata gani ba. Dole ya haƙura ya ƙyale ta. Allah sarki, aka ce rabuwa da masoyi babu daɗi. Ni ma dai haƙuri na yi. Allah sarki, ranar rabuwa da masoyi babu daɗi. Rabuwa kan babu daɗi. Ta yi kuka mai tsumi mai tsuma zuciya, gaba ɗaya mutanen da ke zaune sai da hankalinsu ya tashi. Shi kanshi yana son ta, sai dai kuma in ya tuno da Alero ne sai ya ji ba zai iya haɗa santa na wata ƴa mace ba. Haka suka rabu, kowa yana jin ɗacin rabuwa inda ɗan uwan shi ba ma kamar sha'awa da take jin son Adam ya zama tamkar wani jigo da ke cikin rayuwarta. Daga Abuja suka tashi a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe. Kafin su tashi, Alero ta sha yabo sosai, a cewar shi wai ko a birnin Barcelona ne suka je ba abin da Turawa za su nuna mata. Zaman su a cikin jirgi, kowa ya nuna wa ɗan uwansa soyayya da kulawa. Bacci ya ɗauki Alero, ta faɗa kan ƙirjin Adam. Alero ta san sirrin soyayya, ta laƙanci duk wani sirri wadda idan dai ɗiya mace ta iya laƙantar wannan sirrin, za ta mallaki zuciyar wadda suke tare kuma suke soyayya. Kwance take sosai akan ƙirjinsu, tana baccinta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. To shi kenan, wannan kenan. Bari mu isa Spain mu gani wace rigimar za a yi. Domin kun san dai Adam ya ɗebo ruwan dafa kanshi ne. To mu je zuwa mu ga rigimar da za ta kaya. Ni ma yayin da nan ɗan Hamza muna nan a maƙale a gefe, ni da abokiya ta gari, don mu je mu ga rigimar da za a yi. Duk da dai na ga kaman a tsorace take, saboda ba a mota ba, wa ya ga su Khadija a jirgi. Lokacin da suka sauka, Adam ya yi ma Dadi waya ya ce ya iso lafiya, direba ya zo ya ɗauke shi. Alero ta ware idanuwa tana kallon ƙasa, abin mamaki yake bata, wai ita ce yau a ƙasar waje. Har take tabbatar da hakan a zuciyarta, wai shin ko dai da gaske ne ita ce, ko dai kuma mafarki take? Ta murza idanuwanta ta ji tabbas ba bacci take ba. Adam ya riƙo hannunta game da ce mata, zo mu je, ga direba can ya zo ɗauka mu. Suka ƙariso gun da yake, ya buɗe but ɗin ya zuba jakunkunan su, sannan ya buɗe musu ƙofar mota suka shiga, ya ja su sai gida. Sun isa gidansu Adam ɗin, Yahun mai gadi ya saurin buɗewa, ya buɗe musu gate, suka nufi gun da aka tanada domin ajiye motoci. Ya faka. Alero ta tsinke da lamarin Adam, domin a tunanin yadda take tunaninta kuɗin su Adam.
Ashe dai abin ya wuce haka. Bata ankara ba ta ji ya lalubo hannunta ya ce, "Zo mu je." Suna isa cikin falon kuwa a gidan, Alero tana bayansa. Dadi na zaune a falon, yana ganin Adam ya ajiye jaridar da yake karanta ya miƙe. Adam ya rungumi Dadi. Mominsa ta fito tana murnan ganin ɗan nata ya sauko lafiya. Suna shirin zama, Dadi ya ɗora idanuwansa akan Alero, ya dubi Adam, ya dubi mominsa, ya ce, "Wannan kuma fa?" Ya nuna Alero. Adam ya ce, "Dadi, wannan ita ce Alero, budurwata ce." Dadi da momi suka haɗa baki suka ce, "What? Me kake faɗa?" Ba tare da jin shakka ko wani ɗarɗar ba ya kuma cewa, "Budurwata ce." Dadi ya magana cikin ɗaga murya ya ce, "Sam, wannan magana ce wadda hankali ba zai ɗauka ba. Muna musulmai ka ɗauko mana wannan kasurguman arniya ka ce wai budurwarka? Domin ka rena mana hankali, ka mai da mu shashashai. Wallahi maza tun wuri ka hanzarta mai da ita filin jirgi ta koma Najeriya." Alero na jin haka ta yi saurin ƙarisawa gun Dadi inda yake tsaye, tana balbala masa ruwan bala'i da masifa, ta zube a gabansa. Wai yake balbala masifa, ta zube a gabansa. "Please Daddy, kada ka ce za ka raba ni da Adamsi, son shi ya riga ya zama wani jigo da ke cikin rayuwata." Tana shekar kuka ta ci gaba da cewa, "Ba zan iya rayuwa ba muddin babu Adamsi a tare da ni." Dadi ya fusata ainun, ya sanya kafarsa ya shurar da ita. Hakan da Adam ya gani ne ya sanya shi saurin janye Alero ya ce, "Dad, please and please, ka daina taɓa yarinyar nan, domin kuwa ko laifi ne ba laifinta ba ne, ni ne mai laifi." A wannan lokaci ne Momi ta yi magana, ita ma a fusace take, "Kai ma kai mini shiru, shashashan banza, mahaukaci. Ashe dama Adam kallon da nake maka kai mai wayo ne, ashe ba haka bane, kai shashasha ne, ka rasa wacce zaka ka mana matsayin matar da zaka aura sai wannan kasurguman arniyan. Wallahi ka bani mamaki, kuma ba a nan ba, ba a nan ba. Mom, ki yi haƙuri, ko addini bai hana ni aurenta ba." "Kai mana shiru, sakaren banza, muddin muna raye ba za mu bari ka auri wannan arniyan ba." "Wallahi ba zan iya rayuwa babu Alero ba, domin ta zama wani ɓangare na rayuwata." Dadi ya fusata sosai ya ce, "To, ko da ita ce a zuciyarka, ya zama dole ka cire ta kayar." "No, no, no, Dad, ba zai yiwu ba." Dad ya ƙara fusata ya wanke Adam da mari. Adam yana ganin haka ya ga wani haske ya gifta masa wani irin wal. Ya sa hannunsa ya dafe kuncinsa. Hakan da Alero ta gani ne ya sanya ta durƙusa bisa gwiwanta tana yi ma mahaifin Adam magiya akan su barta da Adam. Tana magana hawaye sun wanke mata fuska. Dad ya fusata da ba kaɗan bai koma kan Alero. Tsawa da ya mata ne ce, "Na baki nan da ‘yan daƙiƙu kaɗan ki bar mini gidana, daga kai har ita bana buƙatar ganin ku. In ba haka ba ranka zai mugun ɓaci fiye da yadda kake tunani." Adam ya sunkuya ya riƙo hannun Alero da take durƙushe tana kuka, ya fisgo ta ba arziki ta miƙe tsaye, ya rinƙa janta yana jan jakan nan har suka bar falon ɗin nan. Ya buɗe mota ya saka ta, ya tada ya sa jaka a ciki, ya koma mazauninsa ya faka motar. Saura ƙiris ya banke mai gadi ma ya buɗe masa gate. Kai tsaye wata rantsatsiyar hotel ya nufa da ita, hotel ɗin de Barcelona. Tunda suka shiga cikin ɗakin da ya kama mata, Alero ta faɗa kan gado take ta kuka. Adamsu ya rasa ma da wani baki zai lallashe ta, da wani irin kalamai ne zai yi amfani da su domin ya samu kanta, domin kuwa ba ƙaramin wulaƙanci mahaifansa suka yi mata ba. Ya waiga ya dube ta, ta yi matuƙar bashi tausayi, yana jin kukan nan nata ne har cikin ransa, yana matuƙar ci masa zuciya. Hakan ya sanya ya fara zarya a ɗakin yana kai kamo, ya kai goro ya kai mari, tamkar wadda ya sa sarki ya yi ma sarki ƙarya. "Oh my God, oh my God!" Ya faɗi haka game da sanya hannu ya dafe kanshi da ya ji yana sara mishi. A hankali ya ƙariso gun gadon da take kwance tana kuka, ya durƙuso gaban gadon, sai kowa sai ka ce wadda yake neman gafara. "Sweet baby, iya kike haka ne? Har sau uku fa ina kiran ki baki amsa ba, kuma baki daina kukan da kike ba. Please, bana son wannan kukan naki, yana ƙona min zuciya." Ya kai hannunsa ya ɗago ta, ya kalle ta, idanunta sun yi jajir tamkar na wacce aka watsa wa barkono. Ta yi bala'in bashi tausayi. Ya sanya hannunsa yana mayar da ita Mayar mata da kitson nan, kitson kalbanta da ya zubo mata a fuskanta baya. Ba na son kukan nan. Ya janyo ta zuwa jikinsa yana lallashin ta, ki daina kukan nan, kin ga ba ke kaɗai ba ne, kina tare da bebinmu. Ya lalubo kunnen ta ya rinka raɗa mata wasu shu'uman kalmomi wadda ni dai ban ji me yake faɗa ba, ban san ko abokiya ta gari ta ji ba, amma dai abin da na ji a ƙarshe dai na ji yana cewa babu wanda ya isa ya raba ni da ke sai kuma na aure ki duk rintsi da wahala. Kalaman Adamsu sun mata daɗi sun kuma wanke mata zuciya, haka ya sanya ta sake narkewa a jikinsa. Please kwanta ki huta baby na. Ya riƙo hannunta yana shafa ƙasan mararta, ta limshe idanuwanta tana murmushi. Bari in sanya a kawo miki abinci. Wanka nake son yi saboda jikina na min ciwo kuma akwai gajiya a tare da ni. Ok, je ki fara yin wanka. Bayan ta fito daga wankan, shi ma Adam ya yi wanka, suka ci abinci, daga bisani suka je suka kwanta domin su huta. Bayan Adam sun bar gidan ne Daddy da Mommy suka ci gaba da kumfar baki tamkar Adam yana gaban su. Daddy ya ce, ta ai komai kuwa yaron nan can sai ya rabu da yarinyar nan, domin kuwa ba zan amince mu haɗa zuri'a da arniya ba. Momi ta ci gaba da cewa shi ma ai ya san ba zai yiwu ba, tamkar tatsuniya ce yake hakan nan kuma ya ɗebo mana wannan yarinyar da ba za mu ƙyale shi ya aure ta ba. Dad ya amshi zancen da cewa ni fa yaron nan bai ma taɓa raina mini irin na yau ba. Haka dai waɗannan bayan Allah suka ci gaba da kace kace na ce sai kasance tsakaninsu suna jimamin wannan al'amari. Har sun bani tausayi. Bayan sun tashi daga bacci ne suka sake wanka, Adam ya ɗauki Alero suka nufi zagaye gari. Sai santin ƙasar Spain take yi. Adam kuwa yana mata dariya, wai yau ne ta zama baƙauya. Sai dai kuma tana wani a nata wani ɓangaren Alero tana da matuƙar kishi saboda yadda ta ga 'yan mata suna kai ma Adam hari. Sai dai kawai yana share su ne saboda yana son yayi abin da baya so yayi abin da zai tayar mata da hankali. Alero kuma tunani take a cikin zuciyarta ya zama mata tilas ta ƙara azama domin ganin ta mallaki Adamsu ita kaɗai. Tana bala'in kishi akan abin da take so. Ta tsani ta ga ko da kallo ne wata ɗiya mace ta yi wa Adam, balle kuma a kai ga an yi murmushi. Ba dan ta gaji da ganin gari ba kawai ta ce ma Adam su koma masauki, ta gaji. Ta faɗi haka ne saboda ganin alamun 'yan matan Turawan nan za su iya ƙwace mata Adamsi. Hakan ko aka yi bi umarninta suka koma masauki na tsawon kwanaki 7 da suka zauna a wannan masauki hotel ɗin nan suna ta masha'arsu. Kwanaki 7 ɗin nan babu ranar da ba zai ɗibe ta ba, san ya manta ma da maganar mahaifansa, ko marmarin bin hanyar gidan baya yi. Wannan abu ne ya matuƙar damun mahaifansa, don haka ma yanzu zaune suke a falo tare da mom da dad suna shawarar yadda za su bullo ma wannan lamari na Adam, domin duk yadda suke tunani abin ya wuce nan. Sun fahimci eh lallai akwai matsala. Mom ta ce a gaskiya Daddy ya kamata a yi kiran wayar Adam. Yau fa satinsa ɗaya kenan rabonsa da gidan nan. Dad ya jinjina kansa game da ɗauko wayarsa ya kira namban Adam. A lokacin kuwa kwance suke Alero Shu'uma tana ta zuba masa ruwan shagwaɓa. Ringin ɗaya biyu Adam ya lalubo wayar sai duba ya ga Dad ne yake kiransa. Madadin ya ɗauki wayan sai ya mayar da wayan kawai ya ajiye ta, ta yi ringin har ta katse. Cikin wasu 'yan daƙiƙu ta sake yin ringin, kamar ba zai ɗauka ba ya daure ya ɗauka, ya kara wayar a kunnen sai ya gaida daɗin ɗin. A fusace Daddy ya ce ni ne ba za ka amsa kirana ba ko? To ba zan amsa gaisuwar ba. Yanzu Adam ashe har za ka iya barin mu saboda budurwarka? Rabonka da gidan nan tun da ka sauka a garin nan? Adam ya ce Dad ku yi haƙuri, ba wai na guje ku ba ne, ya kamata ku so abin da nake so. A fusace Dad ya ce an ƙi karɓan abin da kake so, sha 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 kawai. Kuma wallahi maza ka zo gida yanzu, ina son ganin ka yanzu yanzu nan ba sai an jima ba. Yana faɗan haka ya kashe wayar. Adam ya kalli Alero ya mutsa fiska. Zan je gida, Dad na son gane na. Alero ta zubur ta tashi zaune ta riko hannayensa ta ce please honey, kada ka ce za ka bari a raba mu, muddin bana tare da kai rayuwata za ta kasance cikin haɗari. Hawaye suka wanke mata fuska, ya janyo ta zuwa jikinsa ya rungume ta yana goge mata hawayen nan. Kada ki sa wannan a ranki, domin kuwa ko ruwa da iska ba za su hana ni aurenki ba muddin ina raye.
Ta ji daɗin kalamansa, ta ɗago da kanta ta kalle shi game da masa murmushi. Ya yunƙura ya ce, "Bara in je gun Daddy in da yanzun nan, ba zan daɗe ba, kin ji?" Ta kalle shi, ta limshe idanuwanta tana masa wani murmushi, ya ta yi masa rakiya har zuwa wajen hotel ɗin. Sai da ta ga tashin motarsa sannan ta koma cikin hotel ɗin nan. Mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gidansu ya shiga, ya faka motarsa ya nufi hanyar da za ta sada shi da cikin falon gidan. Dad kuwa yana zaune yana kallon labarai da ake a tashar CNN. Adam ya shigo ya nufi gun Dad ba tare da ya mishi sallama ba, sai dai kawai ce masa, "Hi Dad." Dad ya ɗago ya kalli Adam da yake shirin zama a kujeran kusa da na daɗin ɗin da yake. Mommy tana fitowa daga kicin kenan, hannunta ɗauke da faranti wadda aka zubo kayan marmari irin su tuffa, apple da watermelon. Ta juyo zuwa center table ta ɗora. Adam ya ce, "Mom, barka da gida." Ta ce, "Barkan ka dai, sai yau ka san da inda muke kaga daman zuwa gare mu." Adam ya murmushi game da shafa sumar kanshi. Mom ta ɗauki apple guda ta miƙa wa Daddy, ya amsa ya gutsura kaɗan ya ajiye, ya maida dubansa ga Adam ya kira sunan shi. Adam ya ɗago ya dube shi ba tare da ya amsa kiran ba. Adam, wato ka ƙi ka ji magana ta ko? Na ce ka ɗauki yarinyar nan da ka zo da ita ka mai da ita Najeriya, amma sai kai kunnen uwar shegu ka ƙi ko? Baka ɗauki magana ta da muhimmanci ba dan ka rena ne. In bacin shashanci irin naka, me za ka yi da mace wadda addinin ku ba ɗaya da ita ba? Adam ya ce, "Dad, ni fa ina matuƙar son yarinyar nan, ba zan iya rayuwa ba in babu ita." Dad ya fusata ya ce, "Adam, ka san Allah? Muddin ina magana da kai na sake ji kana mini wani zance wai ba za ka iya rayuwa ba sai da wannan arniyar yarinyar, to sai na makure ka, idan ya so ka mutu kowa ya huta, in kashe ka mu huta duka." Mom ta ce, "Ai na lura sam yaron nan bai san inda yake masa ciwo ba, bari ya san damuwan shi. Bayan shashanci ma irin naka, me ya haɗa musulmi da kafiri? Babu abin da ya haɗa musulmi da kafiri." Adam ya yi magana cikin ƙunƙuni ya ce, "Mom, ku daina cewa yarinyar nan kafira mana. Yarinya ce nitsatsiya mai hankali da sanin ya kamata." Daddy ya katse shi ta hanyar da yake magana, ya daka masa tsawa ya ce, "Kai ma shashasha ne, kai mana shiru, ba na son rashin kunya. Kuma daga yau muddin baka bar hotel ɗin nan da kake ba ka dawo gida ba, wallahi babu ni babu kai." Adam ya ɗago kanshi a ruɗe ya kalli Dad ya ce, "Please Dad, kada mu yi haka da kai, kada mu yi haka da ku, ku bar ni da Alero, ina matuƙar santa, zan iya yin komai domin na ga na mallake ta." A fusace Dad ya ce, "To don ubanka ka je kai duk abin da kake ganin za ka yi daidai ne, sha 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 wawa." Adam ya ce, "Dad, ka yi haƙuri. Dad, ai ina ganin ka yi haƙuri ka rabu da wannan yarinya. Idan ka ga na yi haƙuri to ka rabu da ita ne, ka ji na gaya maka. Zan kuma maka mugun ɓata maka rai akan yarinyar nan." Adam ya tashi ya fice daga falon ɗin. Adam ya faɗa ma Alero buƙatar Dad ɗinsa na son ya koma gida. Ta nuna matuƙar damuwarta akan haka, amma Adam ya samu ya lallashe ta ta hanyar faɗa mata tausasan kalamai masu tsuma zuciya. A hakan dai ya samu ya shawo kanta akan zai rinka zuwa gida ya kwana saboda hankalin iyayensa ya kwanta. Da daddare misalin ƙarfe 12:30 na dare ya bar gun Alero ya nufi gidansu. Mai gadi ya buɗe masa gate ya shige. Hakan ya yi daidai da fitowar Dad daga ɗakin baccinsa. Ya leƙo daga can ƙasan bene ya hango Adam ya shigo. Ya duba agogo ya ga lokaci, ya jinjina kansa, amma ba tare da ya ce masa komai ba ya koma ɗakinsa ya kwanta. Adam kuma ya nufi ɓangarensa inda yake ya je ya yi kwanciyarsa. Tsawon kwanaki 3 kenan Adam yana dawowa Dad ɗin nan yana ganinsa, sai dai kawai ya ƙyale shi bai ce masa komai ba. A daren yau kan Adamsu tare yake da Alero, domin kuwa ta ce ta gaji da kwana ita kaɗai a hotel, dole Adam ya taho da ita. Dad yana tsaye daga kan bene ya hango Adam tare da Alero sun shigo. Ya yi bala'in yin mamaki, ko da yake bai kamata ya mamaki ba, tunda ya daɗe da sanin Adam yana hulɗa da matan banza a waje. Alero kuma tana raɓe a jikinsa, sai wani langwaɓa ta lallaɓa ta yake. Ya nufi ɓangarensa. Dad ya fara zarya, ya kai gwauro ya kai mari, ya ma rasa wani kalan tunani zai yi. Da sauri ya buɗe bedroom ɗinsa ya faɗa Ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, hango Momi tana kwance tana baccinta cikin nutsuwa. Kamar ya tashe ta ya faɗa mata abin da ke faruwa, sai kuma ya tunanin idan ya mata haka bai mata adalci ba, don haka ya koma kan gado ya kwanta. Amma batun ya rintsa idanuwansa da sunan bacci, hakan bai samu ba, bai taso ba. Barkatai ya tunani yake ta yi. Washe gari Dad ya fito ya samu mai gadi ya faɗa masa kada ya kuma gani ya bar Adam ya shigo da wannan budurwar cikin gidan nan. Dad ya yi wa mai gadi gargaɗi daga kakkausan murya. Mai gadi ya ce ya ji, hakan zai kuma kiyaye, ba zai sake faruwa ba. Dad yana fita zuwa ofis, domin kuwa ko Momi bai faɗa ma abin da ke faruwa ba. Zuwa ƙarfe 11:30 na safe Adam ya fito tare da Alero, wai zai mayar da ita hotel. Akan hanyar su ta zuwa hotel suka haɗu da budurwar Adam. Ta tsai da shi da kamar ba zai tsaya ba, amma ganin yadda ta nace da ɗaga hannu ne ya sanya ya tsaya. Abinka da Turawa, ai kuwa yana fitowa kawai sai ta rungume shi gami da faɗa masa ta yi missing ɗin shi. Ai kuwa Alero ta ji wani masifar kishi ya turnuƙo ta, ji take tamkar ta shaƙe mata wuya ta mutu. Ta waiga ta ga yadda budurwar nan ta wani ɗora hannayenta kan kafaɗun shi tana rausayar da idanuwanta, hakan ya yi bala'in ƙara ƙule ta. Da sauri ta ɓalle murfin motar ta fito ta yi gaba abinta. Adam bai ankara ba sai da Alero ta yi tafiya mai nisan gaske sannan ya waigo ya ga bai ganta ba. A rikice yake tambayar wannan budurwar wai ina ta ga Alero ta yi. Ta yatsa na fuska game da ce masa ita ma bata sani ba. Adamsu ya faɗa cikin mota ya tashe ta, da sauri ya soma tafiya. Alero tana ganin wani irin fakin da ta yi, yana tafiya kawai tana ganin shi, tana ganin wani park a gefe, ta nufi wurin nan wani itaciyar ayaba ta zauna. Ta rasa mai ke mata daɗi, ji take tamkar ta shaƙe kanta ta mutu ta huta. A hankali take jin saukar wasu siraran hawaye akan fuskanta. Daga can nesa ita da wani photographer ne yake aikinsa na ɗaukar hoto. Tun a lokacin Alero ta shigo, tunda ta shigo sai ya ji ta burge shi, hakan ya sanya ya ƙara sogun da take zaune ya rinka ɗaukar ta hoto. Hakan ne daidai da shigowar Adam cikin park ɗin. Ya hango Alero ya saki ajiyar zuciya, da sauri ya iso gunta, bai tsaya wata wata ba. Ya hankaɗa wannan mai hoton ya hau kansa da duka. Da ƙyar Alero ta janye Adamsi daga kan wannan mutumin, tana ta zuba ma Adam ruwan masifa, saboda me zaka daki wannan saurayin da bai shiga abin da ba ruwansa ba, bai shiga tsakanin saurayi da budurwansa ba? Adam ya ce, "Is okay, ji na yi laifi, please my wife, ki yafe mini, ba zan sake ba." Ta share shi tamkar ma bata san yana yi ba. Ya zagayo bayan ta ya lalubo hannayenta ya riko suka ci gaba. Ya ci gaba da raɗa mata maganganu na kalaman rarrashi cikin soyayya. Ta sanya hannuwanta da nufin ta janye jikinta, amma sai ta ji ta kasa, dole ta haƙura ya ci gaba da aikata mata saƙonni, aika saƙonnin da yake aikawa a zuciyarta. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta suka nufi gida. Suna isa hotel ɗin nan, nan ma dai ya ci gaba da lallashinta. Alero kuwa kam ta yi kunnen uwar shegu da shi da ƙyar, saboda tana da matuƙar kishi. Yau ma dai kamar jiya da daddare Adam ya ce da Alero ta shirya su je gidansu ta kwana a can. Adam yana dannawa mai gadi hon, mai gadi ya shigo buɗe gate. Adam ya fito daga gidan ya buɗe ma Alero ƙofa, ta ce cewarta bacci take ji, don haka ya raba ta jikinsa. Mai gadi na ganin Alero ya wani finciko ta daga jikin Adam ya ce, "Ba za ki shiga gidan nan ba, nan oga ya ce kada na sake barin ki ki shiga gidan nan." Alero ta yago ta kalli mai gadi ta banka masa wani uban harara. Adam ya yi magana a fusace ya ce, "Wannan wani irin iskancin banza ne, har wulaƙancin ka ya kai ka kai hannunka ka taɓa wannan yarinya?" Ya nuna Alero. Mai gadi ya ce, "Oga ne ya ce kada na sake barinta ta shiga gidan nan." Adam a fusace sosai, ransa a ɓace ce, "Kai ɗin nan har ka isa haka? To baka isa ba." Ya janyo hannun Alero da nufin su shiga cikin gidan. Mai gadi ya sake finciko ta ya wanka mata wani uban mari, ji kake tas. Alero ta dafe kuncinta. Adam ya nufo mai gadi ya fara kai masa duka game da cewa, "Kai har ka isa wannan ƙazamin hannun naka ka kai jikin wannan yarinya?" Adam ya sanya kafansa ya shure mai gadi ya faɗi ƙasa, ya janyo hannun Alero suka yi gaba. Mai gadi Kuma ya ci gaba da bambamin faɗansa. Adam ya shige ɓangaren mahaifinsa, ya samo ma Alero abinci ta ci, ta yi wanka, sannan ta sa kayan bacci suka kwanta tare, cewar ta yi bacci za ta kwanta a kusa da shi. Wai yau baby baya buƙatar shi, don haka sai ya yi haƙuri. Duk yadda ya so ya lallashe ta, abin ya ci tura, dole ya haƙura ya ƙyale ta. Allah sarki, har yanzu daga littafin Tarkona Ya Kama fa muke. Kuma ni dai har yanzu ban san ko waye ne tarkon ya kama ba, ita ko shi, ko ma dai waye ban sani ba, amma dai mu je zuwa. Ban san ko ‘yar Fulani ta sani ba. Dad ne ya fito tarar da mai gadi tare da ƙatuwar jakansa, ga bakinsa a kumbure. Dadi ya ƙarisa gunda mai gadi yake tambaye shi lafiya, mai ke faruwa? Mai gadi ya ce, ranka ya daɗe, Adam ne ya mini wannan raunin sakamakon ya zo da wannan yarinyar, na ce ba za su shiga ba, shi ne ya mini wannan dukan, shi ne ni kuma na ga ya dace na bar aikin nan tunda ba za a bar ni na yi aiki na ba. Dadi ya fusata ya ce, ƙarya kake, maza ka je ka kirawo min shi. Mai gadi ya ƙwanƙwasa ƙofar, Adam ya fito, yana ganin mai gadi ya watsa mai harara. Mai gadi ya ce, oga na son magana da kai. Adam ya ce na je. Koma ɗaki, sai da ya gama ya ga daman fitowa sannan ya fito. Ya hango Dad ne ya isa gun da yake tsaye, sai wani cika yake yana batsewa. Dad ya ce, me yasa baka jin magana ne? Na hana ka tarayya da yarinyar nan, ka ki mayar da ita Najeriya ko? Adam ya ce, Daddy, ina son yarinyar nan fiye da tunanin duk wani mahaluki. Daddy ya fusata ya ce, ka rufe mini baki, marar kunya, banza, shashasha, wawa, mara kunyan wofi. Momi ne ta ji hayaniya ya yi yawa ya sanya ta fitowa, ta hango Daddy da Adam da mai gadi tsaye cirko cirko, tabbas ta san babu lafiya. Haka ya sanya ta ta ƙariso gun tana tambayar me ke faruwa. Daddy ya ce, akan wannan yaro Adam mana, ki duba ki ga yadda ya daki mai gadi saboda ya zo da wannan budurwan tasa ya hana shi shiga, kuma mai gadi akan aikinsa yake. Ni ne na ce masa ban amince ya bar yarinyar nan ta sake shigo min gida ba. Kusan sati guda kenan kullum a gidan nan take kwana, Adam sai ya shigo da ita. Saboda me zai mini haka? Ko don bai ɗauke ni da daraja ba shi yasa zai riƙa mini haka? Dad ya ci gaba da zazzaga ruwan masifa da bala'i. Momi ta matso kusa da shi ta dafa shi ta ce, haƙuri za ka ci gaba da yi, ka san halin yaran zamani, ka haife su baka haifi halin su ba. Adam da yana tsaye cikin wani kunci yana ta cika da batsewa. Mom ta zo ta ce, ka ba wa Daddy haƙuri, kuma maza ka fitar da yarinyar nan daga gidan nan. Mai gadi, ka yi haƙuri ka ci gaba da zama akan aikinka. Momi ta ja hannun Daddy suka koma cikin gida inda suka yada zango a falon Daddy. Ta zauna kusa da shi tana ba shi haƙuri ya rinka bin abin Adam a hankali. Yanzu tsakaninsu da shi nasiha da lallashi. Daddy ya ce ƙarya yake yi, domin kuwa ba a haifi ɗan da zai rinka lallashin shi ba, dole ne ya abin da yake so. Momi ta ce, na san da hakan, amma fa ka yi haƙuri. Alero ta ce dole ne sai ta shiga gun Momi ta gaishe ta. Dole Adam ya yi mata jagora ba dan ya so ba, saboda ya san abin da ya faru tsakaninsa da mahaifansa. Momi tana zaune zaune a lokacin da ya fita. Alero ta iso gun da Momi take zaune, ta zube ƙasa ta gaishe ta. Momi ta amsa duk da dai ita bata saki fuskanta ba. Alero ta ce, Mom, akwai aikin da zan yi miki ne? Mom ta ce a'a. Alero ta nace sai da ta shiga bedroom ɗin Momi ta gyara mata shi tsaf, ta dawo falo ta gyara ko ina. Adam ya ji daɗin hakan domin ya ga kamar Momi ta ɗan rage tsanan da take mata lokacin da suka fara zuwa da ita. Alero ta yi wa Momi ban kwana akan hanyar su na zuwa hotel ne. Alero ke yaba halayen Momi. Adamsu ya ji daɗi game da yin murmushi. Kin san Mom tana da kirki, ban san me yasa da na zo da maganar nan ta ƙi accepting ba. Alero ta kalle shi ta ce, saboda ni ba addinin mu ɗaya da kai ba, shi yasa ta ƙi amincewa da maganar mu. Ko babanka na lura ba ni ce ya ƙi ba, illa addini na da ya tsana, wadda ba mu kasance addini ɗaya ba. Adamu jinjina kai ya ci gaba da cewa, to ni kuma addini na ai bai hana ni na aure ki ba, sai dai idan akwai wani dalili nasu na daban. Haka suka ci gaba da tattaunawa a tsakanin su har zuwa lokacin da suka isa hotel ɗin na ya faka mota suna zuwa ɗakin da ya kama. Alero ta shiga ta faɗa kan gado tare da cire takalman da ke ƙafarta. Ta ce, wash, duk na gaji. Adam sai ya harare ta game da cewa, ai kuwa duk da kika ke ce kika ja ma kanki. Alero ta yi murmushi ta ce, ai mamanka mamata ce. Adam ya ce wannan haka yake. Ya cire kayan jikin shi ya rage.
Daga shi sai singlet da kuma wando short nigga, ya kwanta akan gado yana sauraron sautin kiɗa daga cikin wayarsa. Alero kuma tana fitowa daga wanka ta je ana ƙwanƙwasa ƙofa, ta je ta buɗe, ganin wata budurwa ne a tsaye ya sanya ta ta ji gabanta ya faɗi, domin ko babu tantama ta gane budurwa wannan ce yarinyar da ta tsaye da Adam akan hanya kwanakin baya. Baturiyan nan bata tsaya ko ina ba, bata tsaya an mata iso ba ma ta ƙara ta ratsa ta gefe ta shigo cikin ɗakin. Alero ta riƙo wuyanta ta ce, "Ke lafiya? Gunwa kike wa zaki?" Baturiya ta yi a fusace ta janye hannun Alero daga kanta ta ce, "Ba gunki na zo ba, gun saurayina na zo." Ta ƙarisa shiga ɗakin ba tare da ko ta ƙara sauraron Alero ba. Adamsu kuwa yana ganin Linda ya yi saurin tashi zaune ce, "Linda, lafiya? Me ya kawo ki nan? Wane ne kuma ya baki adres ɗin gun da nake?" Linda ta yi tsaye sai wani jijjiga take yi tamkar mai tana yatsa na fuska, ta ce, "Dama dole ka faɗi haka mana, saboda wancan kucakar yarinyan kake min wulaƙanci. Ka manta da duk soyayyar da muka yi da kai a baya, shine zaka min haka?" Adams ya ce, "Please, na ji duk abin da kika faɗa, don girman Allah ki bar gun nan." Linda ta ce, "Ƙarya kake, maci amana, ba zan bar gun ba." Adam ya koma ya zauna a kan kujera ya sanya hannunsa ya dafe goshinsa. Linda ta ci gaba da zazzaga masa bala'i, Adam kuwa ya rasa ma abin yi. Alero kuwa kishi da bakin ciki ne suka tarar mata a makoshi, ta rasa yadda za ta yi, sai sake-sake take a zuciyarta me za ta yi domin ta huce wannan bakin ciki da Linda ta kunsa mata. A fusace ta nufi gunda Linda ke tsaye, ta zabga tana zuba ma Adamsu ruwan masifa, ta wani finciko ta kai, ta finciko wuyanta, ta mata ta shaƙa ta, sai da ta haɗa ta da bango ta garu. Kankace me tuni kan Linda ya yo waje, idanuwanta sun yi waje. Haka Adam ya gani ne ya sanya shi tasowa da hanzari, ya miƙe ya nufi gunda Alero ta makure Linda. Adam ya yi ƙoƙarinsa da ƙyar ya ƙwace Linda daga hannun Alero. A fusace ke magana, amma Alero ta ƙi ta sake ta. Adam ya ce, "Haba sweet baby, saboda me zaki ɗauki wannan mummunan mataki? Ki rabu da ita, kada ki kisan kai a raba mu, kin san dole za a samu matsala." Da ƙyar ya samu ya ƙwace Linda daga hannun Alero. Linda sai mayar da numfashi take da ƙyar. Alero ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Marar kunyan banza, kin yi kaɗan kaɗan ne miki." Cikin ƙarfin hali Linda ta ce, "Za mu sake haɗuwa nan." Sai ta ɗauki fansa, domin kuwa ba za ta iya yafiya ba. Ba na manta ranar ɗaukan fansa. Ta juya da nufin ta tafi cikin ɓacin rai. Alero ta yi wani uban tsalle ta cafko Linda ta ce, "Don ubanki yau sai na yi maganin ki." Tashin hankali. Adams ya yi iya ƙoƙarinsa tare da cewar, "Sweet baby, muddin fa in bai ki rabu da Linda ba, ni ma tafiya ta zan yi in barki da ita, ba ruwana." Ta fusata ta ce, "Ai dama na lura ka fi santa akan ni." Linda ta sa da ta samu ta silale da ƙyar ta bar ɗakin ɗin. Ita ma Alero ta buɗe ƙofa ta nufi barin ɗakin. Adam ya yi wani uban tsalle da gudu ya riƙo hannunta, ta goranta a ɓace ta kalle shi, ya tsira mata maitattun idanuwan nan nasa. Ta janye fuskanta ta yi magana a tausashe, ya magana a tausashe, "Ina kuma zaki je?" Ta yi magana cikin ɗaga murya ta ce, "Me ruwanka da ni? Ba ruwanka da inda zan je, ka ƙyale ni, na gaji da wannan halin naka na kula mata, ka rabu da ni please, ka koma inda ka fito, ni ma in koma ƙasata. Dama ka rabo ni da ƙasata ne domin ka zo nan ka ƙunsa min baƙin ciki." Adam ya ce, "Ba nufi na ba kenan, kuma kin ga yarinyar nan ban san inda ta samo adres ɗina ba, ganin ta kawai ne, ni ba laifina ba ne, ki yi haƙuri mana, komai ya wuce, ki min uzuri." Alero ta sanya hannu ta goge hawayen da suka sauko fuskanta. Adam ya jawo ta jikinsa ya fara shashafa ta, yana shafa ta yana mata kalamai, da haka ya shawo kanta, domin kowa ya san matsanancin halin da yake ciki wanda ya tsinci kanshi a ciki. Idan har ta yi fushi dole zai riƙo ta da kyau. "Please and please sweet baby, ban san inda zan sa rayuwata ba muddin kika ce kina fushi da ni." Yana faɗan haka ya sanya hannunsa ya tallafo haɓarta, suka tsura wa juna idanu. Alero bata ankara ba sai ta tsinci kanta tana mai masa murmushi, shi ya mai mata da martanin murmushi game da rungume ta. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Alero tana tsaye jikinta da wani suit kalar pink, ya yi matuƙar yi mata kyau, domin kuwa yanzu jikinta ya ƙara gogewa sakamakon ƙarin hutu da ta samu, tamkar ka taɓa jikinta jini ya fito abinka, ga kuma yaron ciki. Adamsu yana kwance a falon nan. Alero ta kalle shi, ya bala'in burge ta. Ta bi bayan shi ta zagayo ta kwanta bayansa tana zuba masa shagwaba, shi kuwa duk ya biya ruɗe ya rikice. Alero kenan, shu'umar mace, shu'uma shu'uma. Adamsu ya jawo jelan gashin kitson kan Alero Wadda aka ɗaure da ribon. Ta yi ‘'yar ƙara cikin kisa ta ce, "Haba honey, so kake ka cire min gashin?" Ya ce, "Ke ce aiki ka ja haka." Sai wani walwali da idanunta ta ce, "Ni ce kuma na yi mai? Ina fata dai ba laifi na yi maka ba." Ya girgiza kansa ya ce, "Ba za ki min laifi ba, kuma ba ki min ba. Ke ɗin dai mace ce wacce ta san duk hanyar da za ta bi domin ta mallaki ɗa namijin da take tare da shi." Alero ta yi murmushin jin daɗin yadda Adamsu yake yabonta. "Ina so mu je in taya momi aikin gida." Adam ya harare ta game da cewa, "Ba na gane nufin ki ai, ba za mu je ba." Ta yi murmushi game da cewa, "Me kuma na yi saboda me za ki rinka zuwa kina wahalar mini da ɗana?" Ta kalle shi game da limshe masa idanuwa, hakan ya sanya ya kasa mata musu. Hannunsa ta riƙe ya ɗago shi tana dariya. "Ashe dai ina da ƙarfi har yanzu. Na ɗauka saboda bebinka da yake jikina ba zan yi ƙarfi ba." Yawan zuwan da Alero take yi gun momi ne ya sanya ta saki jiki da ita har ta rage tsanan da take mata, saboda ta lura yarinyar tana da hankali da sanin ya kamata, ga ladabi da biyayya. Adam ya ji daɗin haka, domin kuwa ya san muddin momi ta amince, to babu wahala za a shawo kan Daddy. Allah sarki. To, mu je zuwa dai, gashi kuma Nana Khadizan tawa na ga kaman ta gaji. Gashi ba na son ki gaji. Ke ce abokiyar hiran tawa da zaki taya ni kawo labaran yadda suka kamata. In kuma kika gaza, ya zan yi? Ki haƙuri. Mun zo madakatan da za a dakata. Kaɗan ya rage sai mu huta a wurin, mu je hutu rabin lokaci da shan shayin 'yan Indiya. Yamma liƙis suka bar gidan, saboda haka Daddy yana zuwa ya tarar kar ya zo ya tarar da su. Madadin su fice daga gidan ɗin, sai suka nufi bakin ruwa, saboda Alero ta ce ta gaji da zama, gara su fita ta ga gari gunda yake cike da makil da 'yan mata da maza suna ta holewarsu a ƙarƙashin wasu 'yan ƙananan rumfuna. Nan suka nufa, inda Alero ta zauna, Adamsu yana zaune kusa da ita. Ta faɗa kan shi wai ta gaji. Ya sa hannu yana shafar kumatunta. "Wannan gu yana da daɗin zama, akwai iska mai daɗi. Kina son ki rinƙa kawo kanki, na rinƙa kawo ki kenan?" Ta ɗaga masa kanta ba tare da ta ce masa uffam ba. Ya ce, "Shikenan, zan rinƙa kawo ki. Kin san ni babu abin da nake matuƙar so kamar farin cikin ki." Alero ta ce, "Haka ne ma." Ba su ankara ba sai ganin wasu 'yan mata suka yi tsaye a kansu, kowace jikinta daga ita sai breast da pant, breast da pant. Ɗayan ta ce tana son magana da Adamsi. Tashin hankali. Adam bai kula da su ba, sai Alero ne ta yi wuf ta miƙe tsaye tana kallon su, amma daga ganin kalar da kallon da take musu ka san kallon raini ne. Ta ce, "Ko kuma a suwaye za ku ce kuna son ganin honey na?" Su ma 'yan matan suka ce mata, "Ke wace ce? Ba gunki muka zo ba, stupid kawai." Alero ta fusata ta damƙo wuyan ɗayan nan daga cikinsu da ta shaƙe ta tai mata wani shaƙa. Ɗayar tana ganin haka ta kurma ihu. Adam ya zabura ya ƙari gun, ya samu ya ƙwace ta da ƙyar. Rezina daga jikin Alero ya ɓamɓare ta da ƙyar. Adamsi kuwa ya ce, "Saboda me kike son ki yi abin da zai wahalar min da baby?" Ta yago ta kalle shi a fusace ta ce, "Dama dole ka faɗi haka mana. Wai sai me yasa ne kake mini haka? Me yasa ka zama na mamajo sarkin mata ne? Kai kan baka gajiya ne? Babu yadda za a yi a fito da kai sai 'yan mata sun zo sun kula ka." Tana faɗan haka ta yi gaba abinta. Adamsu yana ganin haka ya saurin bin bayanta, bai tsaya ko ina ba sai wurin waɗannan 'yan matan. Tsalle ɗaya Adam ya daka ya sha gaban Alero, ya sha gaban ta. "Please, kada ki yi haka mana, dan Allah kada mu yi haka da ke." Ta mishi kallon banza ta yi ƙyale shi. "Ina za ki je ne?" To nan ma dai bata bashi amsa ba, ta ci gaba da tafiyar ta. Ya riko ta, "Haba sweet baby na, me yasa kike min haka ne?" Ta ƙwace jikinta daga gare shi. "Bana so, ka rabu da ni, Najeriya zan koma." Adamsu ya ce, "What? Me kike faɗa?" Ta maraice cikin murya mai ɗauke da yanayin kuka ta ce, "Ƙasa ta zan koma, na gaji." Adamsu ya murmushi ya ce, "Yau an faɗa miki komawa Najeriya tamkar zuwa daga Katsina zuwa Kano ne? To ba haka ba ne, dole ki bari sai an yi biza sannan ki koma." Alero ta fashe da kuka ta ce, "Dama ka ɗauko ni nan ne domin ka gallaza mini. Ka san ina matuƙar kishin ka, shi yasa haka bana so kowace mace ta raɓe ka." Adamsu ya murmushin jin daɗi ya ce, "Shikenan, ai ke ma ya kamata ki yi mini uzuri, domin kuwa kina ganin matan nan fa bana kula su fa, su suke kula ne. Please sweet baby na, ki haƙuri man, ki afuwa."
Alero ta kalle shi game da hararansa ta ce, "Kai ne kake musu murmushi, shi yasa suke zuwa." Adamsu ya yi dariya sosai har da buga kafarsa ƙasa ya ce, "To shikenan, yaushe ma kika gana musu murmushi? Ba kya rabuwa da wuta fa." Ta kalle shi ta rausayar masa da idanu, ya zagayo bayan ta ya kwanto a gado bayan gadon bayanta gami da riko hannayenta ya rinƙa yi mata wasu irin maganganu a kunne. "Kada ki damu baby na, babu wata mace a zuciyata face ke kaɗai, ke kaɗai nake so, ke na mallakawa zuciyata." Ta sanya hannu ta shafo gefen kumatunsa. "Da gaske abin da kake faɗa?" Ya ɗan ɓata ransa kaɗan ya ce, "Wai me yasa kike shakku a kaina ne akan san da nake miki? Ki yarda da ni da duk abin da faɗa miki." Ta yi murmushi sannan suka ci gaba da magana. Ta ci gaba da cewa, "Ko maza ne ba ku da tabbas, shi yasa." Ya ce, "Ki cire ni daga cikin jerin mazan da ba su da tabbas." Suna isa hotel, Alero ta fito daga wanka ta kwanta saboda gajiyar da ke tare da ita. Adamsu ya shigo ɗakin hannunsa ɗauke da wata leda, kasancewar fitan da ya ne bayan da ajiye. Alero ya zauna a kusa da ita ya ce, "Ya dai na ga kamar ba kya cikin walwala, wani abun ne ya sake faruwa da ke bayan na ajiye ki?" Ta yi murmushi game da girgiza kanta ta ce, "Babu komai, ka san mai juna biyu dole ne ta tsinci kanta a irin wannan yanayi na rashin kuzari, duk jikina ne bana jin daɗin sa." Ya zauna kusa da ita ya ce, "Ko ya dai zan ga jikin nan naki?" Ya ce, "Sai mun ga doctor ne." Ta ce, "Haba, bacci kawai zan yi, jikina baya wani abu ne, bacci zai dawo normal." Adam ya ce, "Okay, ta so mu je ki dan sha wannan snack ɗin kafin ki bacci." Snack ne da haɗin salad, ya ji kayan haɗi da sai drinks. Adam ya rinka ɗora mata abinci a bakinta game da kora mata da drinks. Da ta gama komai ta koma gado ta kwanta. Adam kuwa ya ja bargo lulluɓe ta. "Sun sanyi kike ji ne ko dai zazzaɓi kike?" Ta ce a'a. Bayan ya gama ce mata, "Ni zan tafi." Alero ta marere ce ta ce, "Ba za ka kwana a tare da ni ba? Yaushe rabon da ka kwana a gona? Ni fa na gaji da wannan takuran da ake mana." Adamsu ya shiru nau'in wasu daƙiƙu ya kalle ta tana kaɗa idanuwanta ta ce, "Shikenan, tafiyan za ka yi tun da haka ne, tafi abinka." Adamsu ya ƙaraso gun da take kwance akan gadon, ya durƙuso gabanta, ya kai hannunsa ya shafa kumatunta da lips ɗinta. Cikin tattausar murya ce, "Ki haƙuri baby na, bana son ganin ki a damuwa, gobe zan zo na kwana a gunki, please." Ta kalle shi a fuskarta a raunane tamkar tana so ta yi kuka. "Shikenan." Adam ya ce, "Ban yarda da wannan maganar naki ba, sai dai ki murmushi kawai." Bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Ya ja haɓarta ya ce, "Ko kefa baki ji yadda na ji wani sanyi a zuciyata ba da na ganki haka kuwa? Da ji nake tamkar ba a duniya nake ba, babu abin da na tsana face na ga ɓacin ranki." Alero ta yi murmushi ta ce, "Haka ne ma, bana son ɓacin ranka, na fi so koyaushe idan na kalle ka na ganka a farin ciki." Ya murmushi, murmushin da ya yunkura ya tashi ya fara tafiya da nufin ya bar ɗakin ɗin. Alero ta kira shi, "Honey." Ya ja ya tsaya ya waigo yana duban ta. "Me kike buƙata?" Ta girgiza kanta game da cewa, "Bana bukatan komai, sai dai fatan idan ka tafi ba za ka tsaya kula waɗannan mayatattun 'yan matan garin nan ba." Ya ja ya yi wani kicin kicin da rai ya ce, "Ba na jin daɗin irin wannan kalaman naki, saboda me za ki rinka faɗan haka bayan kin san ba kula su nake ba a cikin zuciyata, ke kaɗai ce, kada mu yi haka da kada ki mini haka." A sanye Alero ta ce, "Kai haƙuri, ba zan kuma ba." Ya gyaɗa kanshi. "Okay, sai da safe." Wannan kenan. Daga littafin Tarko Na Ya Kama kuke sauraron wannan labari tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, kwana 2 kenan Alero da Adam ba su samu zama ba saboda shirye-shiryen birthday party da Adam yake ƙoƙarin shirya wa Alero na cikar ta shekaru 24. Ba ƙaramin murna Alero ta ji ba, ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Ta so a ce a Najeriya ne a shirya mata wannan birthday ɗin, da za ta yi ma ƙawayenta wani abu, su Deborah da suke mata kankan ba wai ita saurayinta yana da kuɗi. Duk wasu shirye-shirye da ya kamata an yi, an yi, an gama. Adam ya ce ko ina za a je a yi party ɗin nan, ba inda za a yi sai a gidansu, domin haka ne ya gayyaci abokanan shi, kowanne kuma zai zo gun ne da budurwansa. Aka kammala shirya komai tare da taimakon abokin Adam ɗin mai suna William. Tun wayewar safiyar yau Adam ya ɗauki Alero suka nufi wani kamfani wadda suka ƙware a gun gyaran jiki na ƴa mace, a tsara mata kwalliya. An gama gyara Alero cikin jikinta kuwa an yi mata gyara, gashi kuma duk wani lungu da saƙo na jikinta an gyara shi tsafta, ya matuƙar yin kyau tamkar ba ita ba. Tana fitowa Adam ya ɗora idanuwansa a kanta, nan take bi duk ya ruɗe, ya rungume ta a ƙirjinsa. "Sweet baby, kin ga yadda kika fito kuwa, tamkar ba ke ba." Ta yi murmushi ta nufi cikin mota. Misalin ƙarfe 9:30 na dare gidansu Adams ya ɗauki harami, abokanansa tare da 'yan matansu Duk wannan wainan da ake toyawa, Momi fa bata da masaniya a kai. Cikin swimming pool ɗin nan suke, kowanne yana sanye da wando shirt ne ga sai aikata masha'arsu suke yi. Sai da suka ɗauki tsawon lokaci suna wannan lalacin fa, suna ta iskancin su. Adamsu suka fito da Alero tana rungume a gefensa, sauran abokanansa suka ɗauki tafi rap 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 rap. Alero da Adamsu suka kalli juna suna murmushi. Motar Daɗi ce ta sanyo kai cikin farfajiyar gidan. Yanda ya ga motoci sun cika masa gida ne ya sanya yi bala'in mamaki. Hakan ya sanya samu guri ya faka motarsa, ya fito da hanzari ya nufi gun mai gadi yana kwala masa kira. Mai gadi ya fito a sukwane tamkar zai kifa, ya iso gaban ubangidansa ya ce, "Me yake faruwa a gidan ne na gani haka?" Dadi ya mutsa fuska ya ce, "Wai me ke faruwa ne kan?" Mai gadi ya fara inda inda ya shafa saman kanshi. Daɗi ya yi magana a fusace, "Wai ba kai nake magana da kai ba ne?" Ya ce, "Sa Adam ne tare da abokanansa." Daɗi ya jinjina kansa ya ce, "Okay, bara in je." Daɗi ya tafi a fusace har ya isa gun da 'yan matan nan da samarin nan suke wanka cikin swimming pool suna ta sheƙe ayarsu. Kowa yana nan yana ta zakewa budurwansa ba sauƙi, sheka ce mai tashin hankali. Daɗi ya ƙara fusata ganin irin sheɗancin da ake a gidansa. Nan fa ya gansu tirko tirko, kowanne yana nan yana ta aikin da zai yi da yarinyar mutane. Cikin ɓacin rai ya iso ya yi magana, "Kai, uban waye ya kawo ku gidan nan?" A tsorace kowannen su ya waigo yana kallon Daɗi, babu wanda ya magana daga cikin su. "Ko ba da ku nake magana ba ne? Ku tashi ku fice min daga gida, in ba haka ba yanzu nan na sa karnuka su yi muku laga-laga." Hakan da samarin da 'yan matan suka ji ne ya sa kowa hanzarin fitowa daga cikin ruwan nan ya nemi kayansa domin ya sa. Ran Adams ya yi bala'in ɓaci saboda mai Daɗi zai shigo dizga shi gaban abokansa. Ya tako gun da Daɗi yake tsaye yana ta faman huci tamkar wani zakanya. Adams ya ce, "Daɗi, saboda me zaka min haka? Ka dubi yadda ka min wulakanci gaban abokanai na, saboda me haka?" Daɗi ya ce, "Ni kake yi ma wannan magana tambayar renin hankali?" Momi ta ƙariso gun da Daɗi da Adam suke tsaye tirko tirko, ga kuma Alero a gefen su. Momi ta ce, "Daɗi, lafiya kake nake jin ƙaran tashin motoci a gidan nan?" Daɗi ya ce, "Ki tambayi wannan mara kunyan ɗan naki." Momi ta ce, "Adam, me ke faruwa?" Adams ya fara magana a fusace, "Saboda me za a hana ni yin abin da nake so a gidanmu?" Dad ya fusata jin kalaman Adam da yake faɗa. "Maza ka ɗauki wancan arniyar yarinyar ka bar min gida da ita, idan kuma ka ƙi wallahi zan tsine maka saboda ita." Momi tana magana tana ruɗewa ta ce, "Haba Daɗi, ka daina faɗan haka mana." Daɗi ya ce, "An faɗa, na faɗa ɗin." Adam ya rinƙa magana cikin yanayi na jin jiji da kai ya ce, "Ba za fa iya, ba zan iya rabuwa da wannan yarinyan ba." Daɗi ya ɗaga harshe ya ce, "Allah ya tsi." Bai kai ga ƙarisawa ba, na yi saurin toshe kunne na yayin da na ja Nana Khadija muka yi gefe. Momi kuwa da gudu ta sanya hannu ta toshe masa baki. Tashin hankali, yayin da nema da sauri na ja Nana Khadija saboda na ga wani harara da aka daka mana saboda mu ba mu fita ba. To ai mu ba ma cikin su kuma ba mu yi komai ba. Dan haka ku biyo ni zuwa gida. Ina gani labarin gare ya koma gida za mu fi samun nutsuwa. Wannan ƙasan ai ba ta yi ba. Na kuɗin Hamza tare da abokiya ta gari suke muku fatan alkhairi a littafin Tarkona ya kama, littafin Lubabatu Isa Lawan. Fatan alkhairi, barka da Juma'a. Sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Daga littafin Tarkona ya kama, ku dai ku nema ku sha labari, tare suka fito. A huta lafiya. Ta ɗan Hamza tare da Nana Khadija Adam mata Nana Khadija sirrin ɗaukaka. Ke muku fatan alkhairi da kuma barka da Juma'a. Alkhairan cikinta Allah ya sada mu da shi. A yi sallah lafiya. Kada ku manta a sa mu cikin addu'a. Gaisuwa ga jama'ar mutan Maiduguri da kuma mutan Keffi da ma.